Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Akwai a Lagos, Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magunguna.
Aya kai ta Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori yana da daɗin girki. Dahir Kori yana da kamshin girki. Dahir Kori bisa nishaɗi ne 'yan uwa.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori mai inganta girki ne. Dahir Kori farin cikin jama'a ne. Dahir Kori ɗanɗanansa na sirri ne.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Ayya. Haka. Mai sanya farin cikin mai gida.
Dahir Kori,
Mu gaida uwar gida ran gida.
Dahir Kori,
Sirrin girkin gidan mai gida.
Dahir Kori,
Sirrin girki na 'ya'yan gida.
Dahir Kori,
Sirrin girkin amaryar gida.
Dahir Kori.
Dahir.
Ai wallahi kuwa shi malamin nan yana son abu ta online.
Wallahi fa. Wai wannan assignment ɗin ma fa kin san wai ta email yake so a yi submitting ɗin shi?
Sorry da Allah, bari sa data sai in kira ki.
Hello? Hello? Kash. Network.
Zauna na sanar da ke yadda za ki siyi data mai sauƙi cikin wayarki da kuma farashi mai rahusa. Shiga Play Store ki ɗauko manhajar Naira Plug. A Naira Plug ne za ku iya samun data mai sauƙi wanda zai ɗauke ku tsawon lokaci kuna aiki da shi. Za ku iya biyan kuɗin dukkan cables ɗinku kuma nan take su fara aiki. Haka zalika za ku iya siyan pin Domin duba jarabawanku NECO ko WAEC. Za ku iya ajiye kuɗi a cikin asusunku na Naira Plug, sannan za ku iya tura shi cikin asusun bankinku sanda buƙata hakan ta taso. Naira Plug, datar fita kunya.
Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne, a dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure.
Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani, na rasa wa zan yi wa gunaguni, in samu sauƙin ya tare da ni. Ko tafiya nake sai na waiwaya, na kasa samun guri in tsaya da ni da zuciya.
Asma'u, Da kai na kike haka, me ya faru?
Yanzu dai ba shi ba, dan Allah kuna da ruwa?
Akwai ruwa. Bari na ɗauko miki.
Inda na yin kunci da damuwa, da wani zafin gwara mutuwa, na rasa wa za ya ɗan kula da ni. Garwashi, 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 garwashi.
Ki yi haƙuri fa, kin san ma'aikatar tamu ba a bari baƙi su shigo, shi yasa na fito waje na same ki.
Ba damuwa.
Amma me ya faru, daga ina kike ji biki wani iri?
Mardiya, kwata-kwata ban da sa'a a rayuwata. A duk lokacin da sauƙi ya buƙaci shigowa rayuwata, sai baƙar ƙafata ta sa ta yi fatali da shi. Sai ta maida ni inda ta ɗauko ni.
To yanzu ga min me ya faru amma.
Sun ce ba za su ɗauke ni ba, sun kore ni.
Ka ƙona ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi, wayo garwashi.
Lawisa kuma. Hello.
Amma dai ka san bana son jira ko?
Kin ga dan Allah tun ɗazu nake ta dudduba wannan kuɗin, wallahi ban ga komai ba, wallahi har yanzu babu.
Kar ka rena mun wayo mana. Kai fa ka ce min kaga kuɗin da idonka a cikin leda a lokacin da take ƙoƙarin shiga ɗaki.
Ah, to yanzu kuma ai na duba ai wallahi babu yanzu. Silanda ban gani ba wallahi.
Kai ta shafa. Ni dai duk yadda za a yi kar ka zo mun babu fara. Wallahi ka san abin da zai biyo baya.
Tabbas akwai haske a cikin al'amarin.
Alhamdulillah. So nake malam, idan kuɗaɗen nan suka fito, kar ma wannan yarinyar ta sani. In dai har kuɗin suka zo, kawai a kira ni ne in amsa.
Baba, amma na ga kamar matsalar nan matsala ta ce, amma na ga kamar kanki kika kawo. Ba mun zo ba ne akan maganar yayan mudan kuwa?
Wai ku gaggawa me kuke ne? Eh, me na ci me kuke ci na baka ke zuba? Ai duk matsalar da kuka zo da ita nan gurin, to ku ɗauka ma buƙata ta biya. Ko ba haka ba ne, malam?
Shi isa ma na ba ku tabbashin akwai nasara a cikin al'amarin. Amma ke 'yan mata, akwai aikin da za a yi miki na manta uwa. Duk abin da irarumo ko menene, har ƙofar gida zai zo yi sallama da ke baki.
Masha Allah.
Abu ya yi kyau sosai.
Kuma ke kuma baba, za a yi miki gudunmawa akan duk za a ɗaure musu baki, a riƙe su gaba ɗayansu. In kuɗin suka fito, to gaba ɗaya ke za a kira a kawo masu.
To malam, dan Allah, in ban da ma shashanci da lalacewa, ta ya za a yi ni in haifi ɗana a ce wata banza ce can wai za ta ce ta ci amfaninsa, ni kuma shiru ba komai?
To saboda haka yanzu ina Hajji?
Gani.
Ya ce ko dai kin gaya musu a yanayin yadda aikin.
Eh. Ai ka kwantar da hankalinka, malam. A shirye maka zutsaf.
Yawwa.
Lami, an shi abin.
A'a, yau malam, ai kai ma ka san ba za a zo wajen nan banza ba. Insha Allah babu damuwa, kar ka ji komai.
Ni dai don Allah ke gane nan ne, wallahi da ɗai duniya babu abin da ka tayar min da hankali irin in gane ki cikin ɓacin. Ke ni ho in haɗa miki, da ɗai duniya babu abin da ka haranta min rai ille in ganki cikin farin ciki wallahi.
To amma sai da na gaya maka, idan har ka san da wasa ka zo, kar ka zo inda nake. Domin ka san mu ba yara ba ne ba.
Gaskiya ne, to amma mi kawo wanga zance? In ba armanki naka so ba, mi ka kawo da garkakku in taho in taɓa ta lokaci? Wallahi da gaske nake, armanki zan yi.
In har da gaske kake, na baka nan da kwana 2 ka fito. Ƙwarai kuwa.
Kwana 2 hakin ka ce, Labiba?
Menene ke damun ka ne? Ma Sani, kana tunani.
Na ga sai tagumi yake.
Sai dai bari. Bari wallahi. Ni ai Allah kaɗai ya jaraban in gaya maka, duniya dai kowa da kaddara ce.
To.
Wai a ce musulmin Allah ta'ala cikin gida ne babu shige da zai shiga shi kwanta shi kwana lahiya lau, wata hituna bata ta sai ba. Hituna sahiya daban, ta rana daban. Wannan jaraba Allah shi ba mu ikon canta.
Amin.
Amma dai Allah ya sani ni dai ina cikin lalura.
Me lalura ta?
To, ai ni na yi zaton magana ta ƙare. A'a, to, matan nan ta ce za ta aure ka. Har za ta ce za ka zauna a gidanta. To me kuma ya rage muku banda ɗaurin aure?
Sai ka ji takwalin banza takwalin wuri. Cewa wata yi. Sai na biɗo 200,000 in bakka ta sadaki da kuɗin ne. Ni kau duniya Allah wa agaran da adda 200,000 da zai bakka ni in yi aure? Ni ina na ga hanyar su. Kai ar ko ni.
Gane mu.
Malam Sani, kukan daji kake yi.
Gaskiya
ne.
Na dangane da wannan magana auren. In ka auri yarin baiwa Allah nan ba, in dai ka aure ta, to fa za ta ɗauke maka cinka da shanka da suturarka.
Gaskiya.
Da kuma lafiyarka.
Gaskiya.
Baya kuma idan ta mutu, kai za ka gaji dukiyar nan da ta bari da kuma gidan nan da ta bari.
Haka ne.
Kaga shi kenan, sai kai annashuwarka, mu ma kanmu abokanka sai mu ci arzikinka.
Wannan haka ne.
Mu ma mu fanta ma mu wawata.
Gaskiya ne.
Allah kuwa.
Na ga hannunki babu komai, na abincin?
Me ka bayar a cikin gidan balle a dafa?
Ai ka ji fa. To yanzu zanna, zanna haba Karima.
Na zauna.
Allah shi kyauta.
Amin, amin.
Karima.
A'a.
Ke san dai gidan gaba ni da mace guda ɗaya tilo wadda ka ruha min asiri in baki ba. Shi yasa na kirawo ki nan ne cikin shigewa. Mu yi magana don Allah ki ruha min asiri.
Na san duk inda aka je dole ne a dawo wajena wallahi.
Ni ko yanzu Karima don gidan ga ke ba gidan gaba duk garin gawa a gare ni in bayan ki. Yanzu dai ba ki jiya. Matsala a garin kuma wallahi asiri na shina tono. Na kasan ki toha min asiri ki biɗo min kuɗi 200,000. Ban ba haka ba wallahi asiri na shina tono.
Na shiga uku na. Idan ba kaina kake so na sayar in tattara kuɗin na baka ba, ina zan samu waɗannan maƙudan kuɗin? Eh? Ina zan samu waɗannan maƙudan kuɗi masu yawan gaske? To ni ko daga ƙawana zan tattara gaba ɗaya, ai na za samu wannan kuɗin dan Allah.
To yanzu dai kimin hanya ko rabi a samu 100,000 don Allah Karima. Don Allah Karima ko 100,000 a samu.
Malam, ko ₦1,000 ne babu ta yadda zan yi same shi a garin nan, malam. Ni ba bashi na zokara a kaina in samu ma na biya bashi shigan da ake bi na mana. Eh? To wai ma me za ka yi da waɗannan maƙudan kuɗin? Duk ka tashi hankalinka, duk ka buga fita take ka damu kanka.
Yanzu dan ɗaya na tambaye ki batun ki aro min kuɗi shine kika ɗaga min murya hakan ga cikin dare. To je ki.
Ba wani zan daga murya gaskiya ce ban da hanyar
Yanzu ni ki tashi To je ki. Ni hitinar ta kashe ni. Fitinar ta kashe ni. Allah. Allah. Na gani gare ka.
A'a, a'a. Muda, tun da na ajiye maka abinci a nan wajen kana nufin baka ci ba?
Wai me yasa kika zaɓi ki haɗa ni da mahaifiyata ne? Kin san irin masifar da yake samun ɗan adam idan mahaifiyarsa tana fushi da shi?
Mudan masifa, ni kuwa na san masifa ce. Ai shi isa na taimake ka, na ceto ka daga halakar da kake ƙoƙarin.
Wace halaka? Ai ke ce kike cikin halaka. Ke ce kike cikin halaka. Ai, wai ke tunaninki ke wata tagari ce?
Mudan kenan, ni kuwa nake ta gari saboda ba na yawo a cikin mota. Ba na yawon banza, ka kuwa ba wanda sai kalle ne mun kallon wata.
Kar ki zage ni, kar ki zage ni, kuma kar ki saki ki zage Asma'u. Na gaya miki.
Kar zage Asma'u mudan. Mudan in na zage Asma'u me za ka yi? Sai me za ka yi? Duk duniya kowa ya san Asma'u gantariliya ce. Kwararo kwararo na zage ta kuma idan har ina rayu ni Samira. Kai da Asma'u sai dai kallon kallo.
Me zagi yayi zagi, me batanci yayi batanci, duk abin da zaki faɗa babu wani abu da zai rage ta. Ki sani duk abin da zaki kin yi a banza, abinci ne kuma ba zan ci ba.
Na yi a banza ko ka yi a banza, mudan mu zuba a cikin gidan nan, kar ka ci, har abada in ya girki kar ka ƙara ci. Kar ka ci sai mai tsohuwa wa kaiwa, kar ka kaiwa. Kai da Asma'u kuma har abada in dai ina raye a cikin gidan nan. Aikin banza aikin wofi.
Ma'u. Wato duk halin da kike ciki cikin gidan wallahi kowa da kin ka gani nan ne a hankali ne tashi yake. Ke ganin ne ko kwana ban iya yi in ni dibi ɗawainiyar da kika yi da ɗiyanki. To abin ba shi min daɗi gaskiya. Shi na sa ni ceto ƙara gobe tun da wuri mu tafi can garkasu Hajiya Lami. Mu tai a yi batu, mu tai a yi magana a ba ki gadon ɗiyanki ki taho ki samu abin kula da su. Ko a kin ka gani?
Malam, ka san me kake faɗa kuwa?
To, son kika ki ce min ba ni da hankali halan. Na kawo abin da bai yiwu. To ba ɗiyarki ba ta, ɗiyata ta. Kuma ya zama min wajibi dole na in tahi in yi haɗa kan jikokina.
Allah baka haƙuri, magana ba ta kai nan ba.
Dadi ya hi.
Amma baba me yasa?
Ke ga ban biɗa shawararki. Gobe in Allah ya kai mana rai tun da wuri za mu tai bakin garkarsu duk tijarar da agare ta wallahi na hita tijara. Ƙara ta ba mu kuɗin haƙƙin yara na gado mu taho ke ma ki sami abin kula da ɗiyanki.
Ke jako?
Hajiya Fatima kenan. Ke dai kawai rayuwar nan, duk wanda ya ce yana yi da kai, to kai ma ka yi da shi. Wanda ya ce bai da kai, ajiye shi gefe, ka ci gaba da sha'aninka, Allah zai haɗa ka da wasu. A'a, sai dai zuwa yamma insha Allah. Zan kira. Na gode wallahi sosai. Na gode, thank you. Allah! Iya? Ina zuwa to? Za ki je gun mutumin ke.
Kin sani ai.
Kina so dai ki sace min zuciyar ɗan.
Wannan zuciyar su dai bai sace? Duk abin da nake kika san an rufe mai ido baya gani. Ina maganar sace zuciya.
Kamar baki san wahalar da na sha akan yayansa ba, tare kuma muke rayuwa da ke a cikin gidan.
Sorry. Haka ne, sorry.
Ban ci riba ba.
Sorry sosai.
Ni fa a tunanina mutanen nan kamar suna da wani miskilanci ne kamar na gado haka. In ba haka ba me yayi zafi?
Zan jin gaji.
Na sani, na san ƙarshen maganan kenan. Amma dan Allah banda banda ɓaci.
An gama.
Sani. Kar dai a ce kuma uku zaki. Dan yau ran shi a ɓace yake. Na gaishe ki ya ki amsa.
Bala'i. Lalle ya ne nan baki da kunya. Me yasa yake? Ni short. In ya dawo zan je zuwa. A iskanci ne da ba wani abu ba. Ke kin raina mutane ko? Kin raina mutane, kina ganin daman mutane. In ba haka ba, in ba raini ba, me ya kawo ana magana ki zo ki sa mutane baki? Eh? Ranki zai ɓaci, ni nawa bai ɓaci ba kenan? Burin ki kenan ki takura mana har a ɗauke ki a maida ki ƙauye ko?
A'a.
O kin san ba kya son ƙauyen amma kike shishigi duk magana da za a yi. Dan a wuce ki je ki mun aiki. Ba ki ba hali ki ji ana maganar Kasim a cikin gidan nan sai kin sa baki. Me kike nufi da mu ne wai?
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Ku zo mu je Asiya Group kamfanin.
Ina kuke jama'a? Yau nesa ta zo kusa. Maliya ka haɗa komai. Asia Group of Company suna da nau'in kayan provision kala-kala, suna da kayan kwali iri daban-daban, alawa, biskit, taliyar yara, omon wanki, sabulun wanki, madarar gwangwani da ta leda, gasu da kayan buhu kala-kala, fulawa, shinkafa, siga, gishiri, suna da kayan cosmetic, mai da turaruka, suna da pharmacy, maganin su odar Turai. A ɓangaren kayan sha kuwa suna da lemuka kala-kala. Ɓangaren siminti kuwa suna da Dangote, suna da BUA, suna da motocin jigilar ɗaukan kayan ku su kai muku duk inda kuke a cikin faɗin ƙasar nan. Babban ofis ɗinsu yana nan Neja Street number 46, ko kuma branch ɗinsu da yake Transport Division, Bank Road, ko kuma Sabon Gari namba 1 da namba 2. Za ku iya tuntuɓar lambar wayarsu kamar haka: 07034229854. Sai kun zo Asia Group of Company.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗinsa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Ƙungiyar ƙasashenmu abin alfaharinmu ke taya al'ummar Nijar murnar samun nasarori mulkin CNSP na shekara ɗaya a ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Brigadier Abdulrahman Tchiani.
A shekara ɗaya.
An samu tsaro mafi inganci wanda ya fi na shekarun baya.
A shekara ɗaya.
An samu haɗin kai na al'ummar ƙasar Nijar, an samu daina ƙabilanci da wariyar launi.
A shekara ɗaya.
Mulkin CNSP ya ɗaga martabar Nijar ga idon ƙasashen duniya.
A shekara ɗaya.
Nijar ta samu cikakken inci wanda yake tabbatacce saboda samun damar korar sojojin Turai da ƙasashen yamma.
A shekara ɗaya.
Ƙasar Nijar ta samu haɓakar tattalin arziki.
A shekara ɗaya.
CNSP tana yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin ƙasa. Ta dakatar da almundahana da dukiyar ƙasa da wadaƙa da ita.
A shekara ɗaya.
Hukumar CNSP ta rage farashin man fetur, abin da 'yan ƙasa suke ta jira ba samu ba sai a mulkin CNSP.
A shekara ɗaya.
An samu sauƙin farashi ga kiwon lafiya. An rage kuɗin asibiti kaso 50 cikin 100. Ɓangaren mata masu haihuwa an cire musu kuɗin aiki da za a yi musu.
A shekara ɗaya.
An haɓaka noma da kiwo a cikin ƙasar mu ta Nijar.
A shekara ɗaya.
An samu ba da gudunmuwa ga ilimi don samun ilimi tatacce ingantacce da tura ɗalibai ƙasashen waje don ƙaro ilimi.
A shekara ɗaya.
Darajar al'adun ƙasa da martaba harsunan gida ya samu ɗaukaka fiye da shekarun baya.
A shekara ɗaya.
Aka samu ƙungiyar haɗin kan Sahel don tsaro da cimma muradun al'ummomin Sahel, Alliance des États du Sahel. Mulkin CNSP.
Mulki ne tsaftatacce wanda ya kama Nijar sauyi daban-daban a cikin ƙasa baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara taya muku shugabanninmu CNSP. Muna jinjina muku.
Amin. Wannan saƙo ne daga ƙungiyar ƙasashenmu abin alfaharinmu.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Wallahi Allah ya isa ban yafe ba tunda ka ɗaukan mun fa ina da caza ta.
Allah ya isan ki me za ta yi mun an ɗauka ɗin. Allah. Kuma wallahi sai kin ba da kuɗin nan. Ya zama dole ki ba da kuɗin nan nima a banka suna. Tunda aka baya ana ta mun wani nuku-nuku, wallahi sai an ban kuɗi na.
Tunda mutuwa suka yi ai sai a ɗauki gadon a baka. Sai a ɗauki gadon yara a baka tunda mutuwa suka yi, sai ka bari sai sun mutu.
A to akwai wani mai gadon su ne in ban da ni? Wallahi sai in tattaka ki a nan in karya ki wallahi.
Wallahi sai dai ka tattaka ni amma ba zan bayar ba.
Kun fara ko? Wai ku me yasa ba kwa so ku zo na waje ɗaya ne kamar ba cikin ku ɗaya ba?
Baba ca ya fa a bashi gadon yaran nan fa, a bashi gadon yaran nan.
A'a. Gaddafi, ba na hana ka ba, wato shaye-shayen ya sake gaya maka ƙarya ne ka zo kawo mana masifa a cikin gida.
Ni ba wani shaye-shaye, ni ko kamfanin wuri-wuri na sha ni ko abin haƙi na kawai ni iya ne.
To ai ba su mutu ba, sai ka jira sai sun mutu.
Wallahi sai an bani kuɗi na Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah. Kawai ni abin kuɗi na suna da uban da ya fi uban ni kenan, ni zan riƙe rayuwarsu, a bani kawai. Eh, a bani ni zan kula da rayuwarsu gaba.
Inna lillahi wa inna
Kawai ni abin kuɗi na kawai ni in koma kasuwa kawai. Wallahi sai an ban haƙi na ko sama da ƙasa za ta haɗu wallahi.
Wato kai dai kullun shaye-shayen nan bai gaya maka gaskiya ko sai ƙarya ko Gaddafi.
Kawai ni shiryuwa zan yi kawai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye da wanda yake kwala mana kira?
Yawwa Hajiya.
Ko kuma daga ina haka? Ke da Allah gafara can, munafuka bana buƙatar gaisuwar ki.
To.
Lafiya?
Lahiya lau ba lau ba. Amma ina ga batun ai ba nan ne ba ne, kamata ya mu shiga da ciki. Muna tsayuwa nan bakin garka ko ne.
Ku shiga ina? Duk abin da kuke so ku gaya min, ku gaya min a nan.
Abin da dai attahe da muwa. Ke san ɗiyan wajen marigayi jikokinki. Wallahi Hajiya suna cikin wani hali. Duk da makaranta ba su tahiya. Ko ma'u? Shi na sa ni ce to bari in taho gare ki mai maki bayani ki san halin da aka ciki.
Yanzu dan Allah geme geme da kai baka ji kunya baka ce wai zaka zo ka kawo min wannan maganar. Malam Sani, yanzu har ka manta da abin da muka yi da ku? Eh?
Baba.
Eh?
Wai ke da waye ne a sauran nan?
Kin gansu. Waɗannan marasa zuciyan ne matalauta.
Baba, ya kamata ka gaya musu abin da ya kawo mu kawai.
To menene? Me ya kaku? Ai ba ku da wani sauran abu a cikin gidan nan.
Haba ɗiyaga, ai ko babu komai daɗa. Da darajar zuri'ar da a tsakaninmu da kuwa ya kamata ku raga mana wani abu. Me ka kawo ga irin cin mutunci ko ni saboda Allah saboda Annabi?
Wai kai kan Malam Sani, wani irin matsiyacin mutum ne kai? Ina ce nan duk sai da muka gama komai da komai da ku, yanzu to me? Wai wani irin abu ne wannan kake yi ne?
To bari in buɗe. Abin da atta da ni nan ne batun haƙƙin ɗiyan gada a gare ku. Tun da marayu suke kuma wallahi gadon suna gare ku. Shi na zo ku ba kamun mu samu abin da za a kula da ɗiyan.
Amma ku Malam Sani an yi tsohon banza. Yanzu mu za ka kalla ka ce wai ka zo karɓan hakkin 'ya'ya? Mu ɗin?
Hajiya, ni a tsohon banza?
Ehe.
To wallahi bari in faɗa muku gaskiya. Ni ho ba tahowa ni nace ni ku baka ni ba, amma hakki na ɗiya da Allah ya aza gare ku, wallahi gadon ɗiyan nan in su kika ci su wallahi Allah shi na.
Kai da Allah gafara can ka bani waje. Na fi gaya maka kai gaggawan barin gidan nan, wallahi idan ba haka ba, idan ba na sa an tara maka gajiya ba ka ce ba ni ba ce.
Basu, ai Gaddafi yana cikin gida, bari in je in kirawo shi.
Je ki maza ki kira mun shi.
Ba Gaddafi ba, ta kira Saddam.
Je ki.
Mi shi kai min.
Ba za ku tafi ba.
Hajiya, zan tafi. Amma wallahi duk halin da zan bi sai na an san maɗiyan nan hakkin su, bari in faɗa miki.
Kaga ka fita.
Mutai, mutai, mutai. Ɗan iska ne gayyata hu.
Ka ce da su ce.
A'a. Kai.
Ya ne wai ji yanzu ake gaya mu wai wannan ya zo yana gaya miki magana.
Kaga ƙyale su tun da sun tafi.
Wallahi da sai na bubbuga shi da ƙasa. Iskanci ma yana da rana.
Yana magana wani wai ko ma menene za a yi.
Ko ake ji tsoron shi?
To shi ne ban
Ko ma gida da Allah.
Kyaji. Wallahi ban hankurewa hakkin ɗiyan ga wallahi sai sun basuwa. Ba kuma su isa ba, wallahi sai sun basuwa.
Amma baban, me ya kawo wannan canji? Na ga mun riga mun gama maganar gadon yaran nan akan mun bar Baba Lami da Ali.
Eh, mun yi magana. Abin da ya sa ni koma ni yi tunani na ga hakkin ga musulunci ya baka ɗiyanka. Hakkin suna wallahi in ta ci su lahira wallahi Ubangiji ƙone ta shika. To ƙara tun nan duniya ta baka ɗiyan nan, kar ta su taho su haɗa ji daɗi. Kai ko batun zuciya wallahi bai kawo shi sai ta basuwa. Ke ji na gaya miki kawai ke dai ki hankuri. Kawai ki hankuri ba ruwanki.
Manaja, kai fa ka san me muke buƙata a nan. Na gama muna buƙatar cleaner a kamfanin nan wadda take ɗan jin turanci ko yaya ne, ka gane? Saboda sometimes muna zama disgrace idan muka yi baƙi wadanda ba sa jin Hausa. Amma sai ka zo ka bani wani list.
Ai candidate ɗaya ce, yallaɓai, ta cika dukkan wannan ka'idojin.
To ka bani sunan ta mana.
Ita ce wadda kai disqualifying ɗinta ba.
Ana suka ce wa mara kunya yarinyar nan.
Kwarai kuwa. Oga ba plan B kenan.
No option.
Ni yanzu da an ɗauki kuɗin nan an bani ma, ai ni da ba wannan magana ake ba. Da wannan tsohon da wannan alagunguman su ci kuɗin nan, ni ba ƙara ce an ban kuɗin nan na auri masoyiyata ba. Ha ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Gaddafi, za ka zo ka fita ka bar gidan nan ne ka banni da abin da nake ji ko kuwa? Eh, dan masifa.
To yanzu fi sabilillah da kuɗin nan an ɗauka an ba da, an san me ake yi, ai da shi kenan. Yanzu gashi sun fara bibiyar kuɗin, tunda ni ba za a taimake ni ba, a ban ni wahala ta kashe ni ma kawai, na haƙura.
Wallahi uban kuturu ma yayi kaɗan barantana na makawo. Ko sama da ƙasa za ta haɗe na ga uban da zai ba su kuɗin. Ni wallahi babu wannan abun ma yana bani mamaki, ya aka yi wannan tsohon har ya samu dama yake hawa kanki haka.
To ni ma dai Ubaida abin ya bani mamaki. Anya kuwa ba shi da wani ɗaurin gindi a wani waje?
Gaskiya dai akwai abin dubawa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A'a.
Na wuni?
Suleiman.
Lafiya.
Ya aka yi?
Wani ne ke neman mu da waje.
To, mace ko namiji?
A namiji ne kuma kamar ma dattijo ne.
Kai dai anya ba mace bace ba. To, shi ne yana zuwa.
Ok to.
Waye ne?
Ashe mai ɗaki ne na ta hito. Halan baki gane ni ba. Mahaifin Ma'una.
Na gane ka, ai gane kan nesa na tambaye ka. Me ya kaka gurin mijina, baba?
Eh to, lahiya lau. Tahowa ne ya biɗa ta yi akan wata lalura. Amma in baya nan, don Allah in ya komo ki faɗa mai ina komowa anjima.
Zan faɗa masa.
To da Allah dai a faɗa mai ina komowa.
Ai na san waye, ba sai ka tuna mun ba, zan faɗa masa.
To Allah shi kyauta.
Amin.
Na gode.
Na yi duk yadda na yi na tambayi baba dalilin da ya sa ya bijiro da wannan abun, amma ya ƙi ce min komai. Ni fa zaman lafiyan yara na ta fiye min komai. Ko kin fahimci wani abu, Salamatu?
Anti, ni fa ina ganin anya baba ba wani bashin ya je ya ciyo ba yake so ya biya, shi yasa ya bujuro da maganar gadon yaran nan.
Amma ko da haka ne, me zai sa ya wasa da zaman lafiyan yara na akan bashinsa? Kin san ko yadda muka rabu da su Gaddafi?
To anti, ko na je ne masa magana.
Ko kin masa ma ba zai ji ba, saboda na mai iya magiyar da ya kamata in mai, amma bai ji ba.
Ki haƙuri, anti.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Yadda za ka yi rijistar manhajar Naira Plug domin sayan data da sauran abubuwa. Ka je kan Play Store ka rubuta Naira Plug, za ka ga tambari mai alamar Naira wato N, sai ka danna install. Ka shigar da dukkan bayananka kamar suna, username, email, lambar waya, adireshi da kuma zaɓen lambobin shiga wato password mai ɗauke da lambobi guda takwas. Sai ka danna rajista. Idan ya yi, zai nuna maka "Account created successfully." Daga nan zai kai ka shafin da zaka saka username ko email ko lambar waya da kuma lambobin shiga wato password da ka kirkira a farko. Sai ka danna sign in. A wannan shafin kuma za ka ƙirƙiri lambobi guda biyar. Za ka sa sau biyu domin tabbatarwa. Wannan lambobin za ka dinga amfani da su a duk lokacin da za ka yi cinikayya a manhajar Naira Plug. Shi kenan. Ka zama cikin dubban masu sayan data a farashi mafi sauƙi a Naira Plug.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Yau shekara guda kenan da Kanawa ke sharɓar romon demokuraɗiyya. Gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Samar da ayyukan yi wa matasa maza da mata da ayyukan jin kan al'ummar jihar mabukata. Sha'anin bunƙasa ilimi a jihar, ɗalibai sama da 1000 yanzu haka ke ƙaro ilimi a wasu ƙasashen Afirka, Turai a fannoni daban-daban. A nan cikin gida Najeriya, ɗalibai sama da 24,651 aka biya musu kuɗin makaranta a ɓangaren ilimin digirinsu na farko. Gaba dai gaba dai bai tsaya nan ba, sai da ya waiwayi 'yan sakandare sama da 20,000 aka biya musu kuɗaɗen jarrabawar NECO da WAEC na bara da na bana. Ta ɗauki malaman makaranta aiki tare da zuba sabbin kujeru da tebura na ɗalibai da na malamansu. Ya yi wa asibitoci kwaskwarima. Gwamnatin Abba Gida Gida ta ceto ɗaruruwan 'yan fansho daga tsananin tagayyara. An aurar da zaurawa 800,000. A ɓangaren alhazan da suka yi aikin hajji bana kuwa, wajen tallafawa alhazan na jihar Kano a bana ya kai sama da naira miliyan 500, ga kuma ƙarin dola 500 ga kowane alhaji ko hajiya a matsayin kuɗin guzuri. Ya gabatar da gagarumin shirinsa ta fuskar gina tafka-tafkan gadojin sama da na ƙasa, baya ga ƙarin titunan kilomita 5-5 a ƙananan hukumomin jihar baki ɗaya a Kanon Dabo. Allah ya saka masa da alheri. Amin summa amin.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
A'a, my boy. Ya, an je Islamiyya?
Ina ɗauka ba za ka da gidan ba, ina ta kiran ka a waya ba ka ɗauka.
Wala ina tuƙi ne. To kuma da yake na ga cewa gida zan tau, sai in ci bari kawai in ƙaraso afuwa.
Ai da ma kullum excuse ɗinka kenan saboda ka cutar da ni.
Samira kenan. To kuma menene aiki a bari dai idan kaɗai ce sai mu tattauna. Ma ita magana ne a gaban yara.
Maganar ka kenan guda ɗaya kullum za ina son za magana da kai, yaro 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 yaro, ka tsaya mi magana.
Zo mu je ka bani labarin abin da ya faru a makaranta.
Dama kullum wayanka kenan, hira da yaranka, hira da yaranka. Ka tsaya mi magana malam, magana nake maka fa.
Yaya, ya makaranta? Yanzu kana ji abin da za a yi, zan zo.
Mudan magana nake maka fa.
Na gama abin da nake, zan zo mu yi wannan hiran, za ka bani wani labarin. Jira ni. To sai da me haka? Dan Allah dan Annabi, ina hankalin ki yake? Irin waɗannan abubuwan da kike a gaban Al'amin, a gaban yaro na, kya banni ma na shiga da shi cikin ɗaki. Ni abin da yake ɗaure man kai, Samira, ke ko ɗan wani lokaci ba za ki zauna ki koyi zaman lafiya ba? At least a ce mu zauna zaman lafiya mu faranta wa juna. Na dawo daga aiki, babu sannu da zuwa, babu zance mai daɗi. Ina shigowa a gaban ɗana kina nema ki muzanta ni. Ina so in yi hira da shi kin hana ni.
Muzanta ka mudan? Oke, so kake in kashe kaina, kai kuma in raya ka kenan. Wato yanzu iskancin naka ma har ya kai ka turo mun uban ta ya zo ya ƙwanƙwasa mun ƙofar gida.
Iskanci? Waye ɗan iska? Mu aje wannan zancen. Me ma kike nufi?
Kamar ya me nake nufi? Uban Ma'u da ka turo ka ce ya zo gidan nan ya jira ka, ya zo ki ƙwanƙwasa min gida. Yanzu dan Allah mu da kai baka jin magana, maganar da mahaifiyarka ta maka ashe baka ji ba?
Wai kina nufin Malam Sani ya zo gidan da nema na?
Dalla ka kare na mun hankali. Kana so ka ce baka san me nake nufi ba? Ka faɗa masa wallahi duk ran da ya ƙara zuwa gidan nan muda sai na sa yara sun jefe shi. Yau ma kawai sa'a ya ci. Wannan ai wulaƙanci ne. Tsoho da shi ya zo yana kwasa mutane gida. Ina zaka je kuma muna magana? Wannan wani wai kai me yake damun ka ne a cikin gidan nan? Wai me yake damun ka ne mudan?
Wa alaikum assalam. Anta Sama'u. Anta Sama'u. Anta Sama'u.
A'a, sweetie. Me ya faru kake ta mun wannan kiran?
Mutan ne zo ina ƙofar gida ita in ji shi.
Ke karki mana iya ba tare kuke ba? Kawai ki wuce ki je.
Ina ba gare ta ya taho ba, ni ya taho bida. Koma cikin ɗaki. Ina taho.
To.
A baba. Barka fitowa.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya.
A ina gajiya.
Lafiya.
Lafiya kalau.
Ya ƙoƙari.
A lafiya kalau, alhamdulillah.
Yanzu ake ta halam.
Eh wallahi.
To ba ka bari har da sahi.
A na dawo gida ne sai mai ɗaki na take cewa ka je nema na. Na ce to ai da kira na ma kawai kai a waya.
Nan ne an kai kuri. Duk da ma dai wayar tau ta samu matsala kwana biyu tana inda mai gyara. Eh, dalilin da ya sa ni ta yi faɗaka kan batun gadon gani na ɗiyan Ma'u. Kaja.
Ah, to wani abin ne sake tasowa?
Eh, to, da matsala. Saboda kaga ɗiyan Ma'u wallahi mace suke. Duk da makaranta ba su tahiya. Babu abinci gidan. Shi na na tasa Ma'u mun ka tai can garkasu. Dan mutum mai mata magana ko tana diba lalura. Wallahi ta sa mahaukacin yaron nan fafake ya biyo mu burce a barayi.
Subhanallahi. Amma baba kuma me ya kai ku gidansu? Kun san irin rabuwar da aka yi da su.
Gaskiya ne.
Me ya kai ku? Kuma shi wannan yaro Gaddafi idan ya je shaye-shayensa ƙarya take gaya masa zai iya aikata komai. Ai da ba ku je ba.
Lalle na ga alama. To ka ji dalilin da yasa na tafi gida biɗanka. Mu zo mu ji shin ta ina za a yi ko da hisga hisga ni dai a an so mu ɗiyan ga hakkin su kowa ya huta.
A for apple.
A for apple.
B for ball.
B for ball.
C for cup.
C for cup.
D for dog.
D for dog.
Ma'u, Ya kamata ki daina wahalar da kanki akan koya 'ya'yan nan karatu.
No.
Ya kamata ki ɗora musu talla ko kuma ki bi maƙota ki karɓo wankau. Ki riƙa ɗan samu kina yi don ku samu ku riƙa rufawa kanku asiri.
Baba Asabe, yanzu fa ilimi shine gatan kowa a duniya.
Kanki ake ji.
Mommy, yaushe za mu koma gidanmu? Ni na gaji da zaman nan gidan.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ina magana da Asma'u Sani ne?
Eh, ni ce.
To, congratulations. Cikin ikon Allah kin samu aiki a matsayin cleaner.
Kai, alhamdulillah. Alhamdulillah, dan Allah da gaske kake ko dai wasa kake mun?
Ta yaya zan miki wasa bayan ban san ki ba, baki san ni ba?
Dan Allah ya haƙuri, wallahi ruɗewa na yi. Kai, na ji daɗi, zan iya zuwa yanzu?
Ah, kar ki zo yanzu. Yamma ce yanzu, ki bari sai gobe da safe sai ki zo ki signing contract ɗinki. Na gode, sai an jima.
To shikenan, na gode sosai, na gode. Salamatu, ku to ki ji abin da ya samu Salamatu.
Faɗa mana.
Albishirinki Salamatu, na samu aiki.
Alhamdulillah. Menene kuke mana ihu?
Na samu aiki, na samu aiki yau.
Shine kike ta mana ihu? Eh? To Allah ya sa ba yaudarar ki ake yi ba. Dan yanzu samun aiki a garin nan sai an shirya.
Haba mama Asabe, wannan hasada ce.
Ke saurara, me za yi wa hasada? Dan ta samu aiki dududu albashin nata a wata nawa ne? Ya wuce 20,000. Shine har za a yi mata hasada? Nawa nake kashewa mahaifiyata a wata? Ya fi ƙarfin naira 20,000.
Oho dai kwara ita ai halak ɗinta.
Kai dan Allah ku min shiru, in ba za ku iya taya ni murna ba kowa ya je ya kama harkar gaban shi. A'a.
Haba anti, murna ai ta zama dole. Ni dai dan Allah ina so in kika ɗau albashin ki na farko ki siyo min shawarma.
To Allah sanya alkhairi, ni ba mai mutuwar zuciya ba ce.
Mu tafi.
Ba ma da arziki.
Alhamdulillah, Allah na gode. Ƙawata ki sauri ki ƙara so ki ji abin daɗi ya samu, i sauri ƙawata dan Allah.
Da gaske kake? Dan Allah ya mudan da gaske kake kana ƙofar gidanmu? To shikenan. Ina zuwa.
Wai ke da wane kike ta waya ne tun ɗazu?
Baba, ai na ɗauka bacci kike yi.
A'a. Kin ga, wallahi sauro ya dame ni. Cikin ɗakin kuma zafi. Na ma rasa inda zan sa raina wallahi.
Kin san wane ne a waje?
A'a.
Mudan ne.
Ke.
Abin da malamin nan ya faɗa, gashi nan ya tabbata.
Kenan ki ce kawai dai gobe mu shirya mu tafi ofishin su Kabiru.
Da sassafe ma kuwa.
Ikon Allah.
Bari in je in same shi.
Alaikum salam, Suwaida.
Sanda zuwa ya mutan.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Gida.
Mu je mota ko?
Na?
Mu je mota ko?
A ai ba wajen ki na zo ba, na zo wajen baba ne. Saboda ba na lambata shi yasa na kira ki kafin ƙarasu.
Lafiya kuma me faru?
Eh lafiya, idan muka shiga in ya so sai ki ji koma menene, amma kafin nan ko za ki gaya mata in ta ba da izini sai in shiga.
Sai aikin nan da gaske.
Anti wai har yanzu baki bacci ba?
Ba na jin bacci, Salamatu. Gan nake kamar da na yi bacci zan farka in ga mafarki da ke. Kin san na ga miki yadda muka yi da MD ɗin kamfanin. Ta yaya ma za su ɗauki na aiki?
Ikon Allah mana anti. Kin ga ki kwanta kar ki je gobe ki nemi musu gyangyaɗi a gurin aiki.
Ca, ba zan ma kwanta ba, don kuna kwanta ma daɗi ba zai bani in yi bacci ba.
Anti, amma dai dan Allah in ka fara ɗaukan albashin ki zaki siya mana kayan daɗi ko?
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Idan kuna so ku daina kashe maƙudan kuɗaɗe wajen siyan datar da za ku dinga kallon kwamadi kuna samun nishaɗi, to lallai ku garzaya Play Store ku sauke manhaja ta Aljazir Data.
Manhaja ce da aka iya siyan 1 gig MTN a farashin 198, sa'annan kuma za ku iya siyan datan Airtel 1 gig a farashinsa 205. Idan ko kuna amfani da 9 Mobile za ku same shi a farashin 165.
Wannan dalilin ne yasa nake tallata muku manhaja ta Aljazir Data domin ku samu sauƙi wajen siyan datar da za ku dinga kallon kwamadi na ba tare da kun siya data mai tsada ba.
Ga mutanen da ba za su iya rijistar app ɗin ba, ga lambar mu kamar haka. Ku kirawo, za a koya muku yadda ake rijistar.
Kuma za ku iya sayan cable subscription, DSTV, Star Time da dai sauransu. Aljazir Data ita ce manhaja mafi inganci da sauƙi a wannan lokaci. Ga mai neman ƙarin bayani, to ga lambobin wayar mu kamar haka. Sai ku ɗauka domin ku tuntuɓe mu a ci gaba da shagali. A more garaɓasa Aljazir Data App. Sauran nagari mai da kuɗi gida. Gari mai da kuɗi gida.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji, wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan chemical ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Chemical ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanonsa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin A duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. Naira 6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba. Sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Dare lokaci ne na nutsuwa yayin da barci ya kama ka amma kuma sauro ya hana ka, to baka da matsala. Kawai fesa Super Kill na feshi ko ka kunna Super Kill na hayaki ya kori sauro ya kashe sauro, kai kuma kai barci cikin walwala. Super Kill maganin sauro na gaske.
Ku taso Rajisco, kamfanin da shi ke mana lamuni. Rajisco, zo ka gan shi ba wani guna ne. Rajisco, tsarukansu daidai da na zamani. Rajisco, kamfanin da shi ke mana mun sani. Abin nufi Rajisco can za mu je.
Shahararren kamfanin Rajisco Global Nigeria Limited waɗanda suka yi fice wajen sayar da filaye, gidaje da gonaki, kai har da gine-gine na zamani. A yanzu haka kamfanin za su gina katafaren shopping complex na kece raini ɗan yayi amma zuwa matakin DBC, sai kuma su sayarwa al'umma. Daga nan duk wanda ya saya sai ya ɗora gini. A wannan guri an samar da gidan wanka, kuma wannan guri za a gina shi ne a kan titin bypass da zai kai ka Rijiyar Zaki daga sabon titin Ɗorayi, wato Western Bypass, saboda sauƙaƙa abokanan hulɗarsu. Rajisco Global Nigeria Limited sun samar muku da dukkanin takardu na izinin gini da kuma na mallaka. Ga dukkan wanda ya sayi wannan fili baya buƙatar sai ya rage gurin da ya saya domin fitar da step na bene, kuma kana da izini na ɗora bene hawa biyu. Ku hanzarta ku nemi kamfanin Rajisco domin mallakar guri a wannan shopping complex. Wannan shi ake kira daga bahu sai tukunya, kuma riba ga masayi. Kamfanin Rajisco Global Nigeria Limited suna nan a Ɗorayi Babba kan titin Kuntau wanda ya to daga bypass, ko a neme su a kan lambar waya.
Ku taɓa Rajisco. Ina ce ku taɓa Rajisco.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Baba, yaran marigayi Kabir jininki ne, kuma jikokinki ne. A yau idan suka zama wani abu a rayuwa, ke kanki zai zame miki abin alfahari. Saboda haka ina roƙonki dan Allah dan Annabi.
Kai malam, ka zo kana wani magana ratata kaman wani tsinkakken carbi. Uban kuturu ya kaɗan ballantana na makaho, babu wani shege da ya isa a cire daidai da naira guda a bashi a cikin gadon yaron nan, saboda ba wanda ya isa ya riƙe gadon su sai mu.
Baba, na sani, amma
Kaga, tashi ka fitar mun gida, domin dama can mun san cewa kai ne duk wani kinibibi da munafurci kai kake haɗa shi. Kai yanzu baka jin kunya a ce daga mutuwan abokinka a ce kana neman matarsa?
Subhanallah.
Za ka tashi ka fita ne mara kunya fitsararre, ko kuwa sai ranka ya ɓaci? Ka ji mun kai.
Gaskiya baba kina shigan man hanci da ƙudundune. Kina kallon yadda nake fama da shi ya ma so na abin ya gagara, sannan kuma shine yanzu zaki mai wannan cin mutuncin.
Au.
Ta ya ma zan yi in shawo kan shi?
Iye, ni kike ga wannan magana? Wato ke baki ma damu da abin da suka bijiro da shi ba, sai wannan damuwa ki kike yi? Lallai ne ma, sannu wahalalliyar banza kawai.
Ai ni yanzu kin jiƙa min aiki.
Hello? Hajja? Ke? Kin san damuwa ta kuwa? To wai ni yanzu na duk da muka je muna har haɗa maganganu wajen malam domin a ɗaɗɗaura bakunan abokanansa, duk wannan dukiyar da take hannunsu su samu su bani ita. To fa magana yanzu ya buɗe, hatta ita bakin Ma'u da Malam Sani bakinsu ya buɗe baki ɗaya.
Kamar yaya? Ban gane ba.
To kin ga jiya Malam Sani da Ma'u sun zo wai akan sai dai a basu wai gadon yaran nan. Kuma yau sai ga mudan ya zo. Mu a namu zaton ma ni na ɗauka cewa ma wajen Zubaida ya zo. Ashe wai shi ma ya zo ne akan maganan wai a bada gadon yaran nan.
Abun fa baki ɗaya babu zato babu tsammani. Abun sai ka ce ma a mafarki?
To ni dai ina tunanin saken da muka yi akan mutanen nan shi ya jawo wannan matsala. To amma abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Gobe ina nan zuwa, insha Allah ba abin da zai faru. Su ɗin banza?
Habawa, har na ji sanyi yar uwa. To sai kin zo, ina sauraron ki.
Ba zan daɗe da zan ba abinci ba.
A'a, Ma'u? Hau. Lahiya lumi. Kwallaha. Sai na je abin arziki da an ce min ke samu aiki.
Eh wallahi babu, an samu. Ai na yi ta jiran ka ma jiya da daddare har na yi bacci baka dawo ba.
Ah wallahi wallahi ban komo da wuri ba. Kai abin ga yamin daɗi wallahi.
Ai na gaya maka.
Ai.
Kamfanin goge-goge za ta yi da share-share shi ta samu a kamfanin. Ina laifi gidan Alhaji Bala mai kuɗin layin nan ta musu goge-gogen da share-sharen, ai yafi.
Ke ja ku? Ke ji daƙiƙancin naki ko? Ke da duk da jiddalin wala hairan inda ke yi tunani sai ka gane tunanin na mahaukata na. Ina kaka haɗa aikin kamfani inda Turawa da 'yan boko suke da aikatau gidan mutane. Ta tai tana wanke wa matan arme kwanuka don sun ci su ci abinci.
Ai duk dai aikin leburanci duk ɗaya ne, leburanci dai sunansa leburanci.
To amma dai ai wani ya hau kushen. Ke ma rabe da ita, ki take aikin ki ke jiya, Allah shi maki albarka.
Amin. Da Allah baba, akwai ₦100? Zan hau abin hawa, gurin ne da nisa sosai.
To da ni dai ma wallahi ke gane ni nan ne da imanin ɗai na tashi wallahi. Da imanin ba komai garan wallahi.
To bari in je in ga yanayin aikin yake.
To.
Ku kuma ku je ku tashi, Salamatu za ta ba ku abinci, kun ji? To.
To kina iya manage ki tai.
Zan je in ga yadda zan yi.
To Allah shi ba da sa'a. Sai ke komo. Da ko kina da ɗari ki haga min in bakata.
Fitika in ji Fulani suka ce ko fa mai magata ko su ne ba ni da shi. Kullum babu ko ba kan bera masallaci. Mu je kun.
Allah shi wadaran matar da ba ta tausayin mijin.
Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani, na rasa zan yi.
Alaikum salam.
Sannu ba.
Yawwa, barka.
Dan Allah tambaya nake.
Ta ma'aikaciya can ki tambaye ta.
Wacce?
Eh, wacce.
Yawa.
Yawa sani. Allah ya sa na sani.
Dan Allah ofis ɗin manaja nake nema.
Nan zaki idan kika je, na'am. A sannu yawa. In kika je reception sai ki tambaye su.
Ok, to na gode. Salamu alaikum. Sannu da aiki.
Who are you?
Sorry sir, dama an ce zan zo in yi signing.
Sai kuma aka ce miki ana ake signing. Get out! Ki fita na ce!
Zafi kunci za ya kare ni.
Shi wanda ya turo ki ba shi da hankali ne?
Babu magani, na rasa zan yi wa gunaguni.
Ke baiwar Allah, daga ina?
Ce a kamfanin nan. Na zo ne zan yi signing. Na zata ofis ɗin MD ake shiga. Shi ne da na shiga ya koro ni.
Ke kina da hankali kuwa za ki wuce ofis ɗin MD direct?
Wace ce ta shiga ofis ɗin MD tana ta ya kira ni yana ta faɗa?
Kuskure aka samu.
Kan bala'i.
Momi, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifin su. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea sai kamshi ya dinka bi na yana zolayata. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa wannan da za a samu. A mun famfansa habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta Alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji kwakwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na ake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam A. Zango. Na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da sabis ɗin data mai sauƙi na El Rufa'i Data Link. Muna sayar da data akan farashi mai sauƙi sosai. Haka kuma za ku iya printing ɗin recharge card ta cikin application ɗin, ma'ana manhajar mu.
Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, akwai irin su yawwa, na tuna, za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV ko kuma StarTimes ta application ɗinmu ko kuma website ɗinmu. Haka zalika, masu amfani da mita na wuta kuma za ku iya biyan kuɗin ku ta ciki. Muna sayar da exam na duba WAEC ko NECO akan farashi mai sauƙi duka a ciki. Sannan kuma za ku iya amfani da application ɗin wajen tura saƙonni ga mutane da yawa a lokaci guda duka a cikin application. Ba a nan muka tsaya ba, muna iya mayar da katin wayar ka ya zama kuɗi zuwa asusun bankin ka. Akwai garaɓasa ga duk wanda ya gayyato wani ya shigo cikin application ɗin, yana da kyauta ta musamman. Akwai kyaututtuka ga mutum 50 da suka fi amfani da manhajar mu a kowane wata. A El Rufai Data Link, komai namu ingantacce ne kuma mai sauƙi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina ke ce?
Ni kuma ni ce.
Me ya kawo ki gidana kuma ina matata?
Kamfanin Mai Albasa Entertainment Services sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki.
Menene matsalar bacin kuma mun riga mun kashe macijin?
Na tauna tsakuwa ne don in firgita aya.
Daga yanzu zuwa kowane lokaci rayuwata tarwatsatsiya Menene dalilinki na bibiyar rayuwata?
Hakan ma daidai ne.
Ragonta na dar Amina uwar tugu.
Ai duk wanda kika ga na tunkare shi da sharri na.
Ina so in ɗauki fansan abin da ya ma 'yan uwata ne.
Tabbas akwai dalili.
Lallai ita nake so a gaggauta zabarota.
Impossible! Bana miki fata mai kyau a rayuwarki.
Ba ni da kowa, ban san kowa ba a garin nan. ‘Yan uwana, iyayena, jama'ata, kowa ya guje ni, kowa ya ce ba shi ba ni.
Duk wani baƙon baƙi ko wasali da za ku gani lokacin.
An gama mai gida, ni ai ka san dutse ne, ni ba ni fargaba ko ta ruwa.
Shin za ka iya tuna me ya faru ranar 10 ga watan 2, 2024?
In na fahimce ki, wannan business ɗin yanzu zai fara.
Ƙwarai kuwa.
Na faɗa kwalba.
Ni kaina abubuwan nan ina damuna.
Kin cancanci a kira ki da uwar tugu.
Tashin hankali da kuma turka-turka da kuma yanayin da ake jefa al'umma a ciki, irin rashin sani da kuma lissafin irin mai buga wanda yake buga lalansa, tabbas ɗaukar masani sai mai ilimi.
Au, ka sha ƙamshi.
Ko a tatsuniya ban taɓa ganin tatsuniya irin wannan ba.
Ban gane ba.
Matar da ka aura daban, matar da gani a gidanka daban.
Kamar yaya?
Wannan ba ita bace matar da na aura.
Ba mu aurar da ita ba tukunna. Ballantana ka ce da mata.
To ai ita ce matar tawa.
Billahi lazi idan ma baka da hankali yanzu za mu koya maka hankali dan za mu saka yaran cikin gidan nan su maka dan banzan dukan tsiya tunda mu kai mahaukaci ne. Ka taba ganin an yi aure ba yadda wali?
Ina buƙatar in san ta ya aka yi ta zama matarka mu iyayenta ba tare da mun san kun yi wannan abu.
Zama daram a cikin gidan mijina. Kamar fa muna tafka ta gaba ne.
Ta baya tana warware.
Wannan shirin da kuke tunani kuma kuke shirin kallo, tabbas idan ya zo muku masu kallo kadai suke iya bambance tsakanin zare da abawa. Makarkashiya.
Dan Allah Minal ki gaya mu, kin san inda matata take.
Ta mugun banza mugun wafi, wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba.
Tarkashi.
Labari da kuma tsarawa Sadam Jajira, wanda ya ɗauki nauyin shirin Sa'id Mai Albasa, shiryawa Mubarak DR, mataimakin mai bada umarni Fish Dorayi.
Dama akwai ranar da za ta zo kai min irin abin da ne maka a baya?
Rashin yin wannan kukan na ba. Domin kuwa ina da dama da iko in yi shi a lokacin da na so a kuma inda na ga dama.
In dai har damuwar za ta sanya ka kuka, to menene alfanun yin tarayyar mu ne da kai?
Shin ta ina za a faro kuma ta ina za a ƙare? Makarkashiya.
Daji ya yi albarka ya kuma kan kama shiri ya kyau don an yi farautar zomaye za su kai 10.
Saka su a kasuwa gaba ɗaya. Kowanne zomo a yi farashi kimanin dare yarbi.
Daga yau mun daina bacci sai mun kawo ƙarshen wannan ta'addanci.
Wanda ya bada umarni Awwal Gano. Makarkashiya. Sai ku subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mu mai suna Karamci Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Na barki lafiya.
Makarkashiya.
Garwashi.